Yauwa, sannan sai abu na biyu, wato paragraph tag. Kamar yadda kuka sani, shi paragraph tag, kamar yadda kuka sani ta gani tun daga jikin suna paragraph, ma'ana yadda za ka display rubutun ka in paragraph. Misali yanzu sai muka goge wannan, let's say sai muka sa, let's say "You are welcome." Sai let's say muka sa "Enjoy this tutorial." To kun ga yanzu ai a yadda muka save, kamata yanzu a ce fito a haka. To amma da yake a HTML ne, misali sai muka save, kun gani sai ya sa mai "You are highly welcome, enjoy this tutorial", sai fito a layi ɗaya. To abin da ya sa fito a layi ɗaya ne saboda me? Ba a sa shi a paragraph tag ba. To idan muna so mu sa shi a paragraph tag, za ka yi amfani da wannan tag. Ma'ana kamar yadda muka gama, tag yana fara da opening, gashi mun buɗe, sannan sai closing. To dole za ka saka shi a paragraph tag. Kowane paragraph tag yana fara da wannan, yana ƙarewa da wannan. To let's say sai muka goge wannan, sai muka zo sai muka kawai ƙara paragraph tag ɗin mu a nan. Nan ma muka ƙara, nan ma muka sa, nan ma muka sa. To kun ga idan kai saving ɗin wannan kuma ka zo ka yi refresh a nan, to kun gani yanzu "You are welcome" ta fito a nan, sannan kuma "Enjoy this tutorial" ta fito a nan. To shi a haka yake, za ka iya ƙara ko da guda nawa ne yanda kake so. Yauwa. Gashi nan da rubutun kuma da za ka yi a paragraph, za ka iya yi ko da guda nawa ne. You are highly welcome maybe to this maybe YouTube channel. Make sure you subscribe to this channel. Subscribe to channel, Control S. Sai je haka, kun gani yanzu "You are welcome, subscribe to this channel", duk da na danna enter a nan gurin.